Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi, kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fuskar sa a mustake ya ce, "An juya miki miya a jikinki, ko za ki rama ne ke? Idan banda kina da dabba na yi miki kama da wanda zai ci da gwalgwalanki, kuma daga yau idan kika sake kawo min abinci sai na yi miki abin da yafi wannan." Hawaye masu zafi suka wanke mata fuska, sanya hannu ta yi ta kwashe kulolin da miyar da ya zubar mata ta sanya a kula, inda miyar ta kona ta sai zafi da raɗaɗi yake mata. Juyawa ta yi ta nufi hanyar kicin, gab da za ta shiga kicin ta juyo ta kalle ta cikin ɓacin rai. Idanuwanta sun yi jaje, ta ce, "Duk abin da kake yi min na wulaƙanci ka ci gaba ya Siraj, amma ina son ka sani duk cutarwa da cin amana ta da kake, na barka da gabas, na barka da rabbi samawati, shi zai yi sakayya zaluncin da kake min." Tana karasa faɗar haka ta shige cikin kicin abinta. Tana shiga kicin ta wanke plate da kulolin da ta kai ya Siraj abinci, tana zubar da hawayen takaici tana sharewa. Tana gama wankewa ta ɗaure hannunta ta fito daga cikin kicin ɗin. Hango shi ta yi shingiɗe yana kallon ƙofar kicin ɗin. Tana fitowa ne mata mugun kallo, wanda a sanadiyar haka sai da gabanta ya faɗi ras. Zuciyarta ta girgiza, hankalinta ya tashi, amma da yake ta san so yake hango fargaba da a idanuwanta, ta dake ta iso har cikin falonta. Wuce ta gabansa ta yi, da za ta wuce ya ji kamar ya cafko ta yi ta dukanta saboda wani irin mugun tsanarta da yake taso masa a ƙirji, amma saboda baya son ya rasa cikin da ke jikinta shi yasa ya ƙyale ta, bai yi yunkurin dukanta ba. Room ɗinta ta faɗa tare da kashe wutar ɗakin. Ta kwanta addu'o'in barci, ta ƙara shafe jikinta da shi. Jawo blanket ta lulluɓe jikinta da shi, rintse idanuwanta ta yi ko barci zai sace ta ba, amma ina, ta kasa barcin, sai juye-juye kawai take. Damuwa da bakin ciki sun taru sun cunkushe a zuciyarta. Wani irin raɗaɗi da zugi zuciyarta ke yi, hawaye masu zafi suka dinga shitata a fuskarta babu ƙaƙƙautawa. Sharewa take yi, wasu suna zubowa, babu mai lallashin ta saboda ya Sirajo ya nuna mata halin su na maza. Ta ƙara tabbatarwa maza ba su da tabbas, duk soyayyar da za a yi miki a waje ne, idan aka yi aure suna juya ta ta zama babbar ƙiyayya. Daga ƙarshe tashi ta yi ta shige cikin toilet ta ɗauro alwala, shimfiɗa sallaya ta yi ta fara nafilfiloli da addu'a tana kai kukanta wurin Ubangiji. Haka ta ci gaba da yin addu'a har bacci mai nauyi ya sace ta, amma a saman sallaya hawaye kwance a fuskarta. Da safe lokacin da ta tashi har ya Siraj ya wuce kasuwa wurin sana'arsa. Siyama kuwa tana tashi ta faɗa bathroom ta yi wanka. Share gidan ta yi tsaf, ta yi mopping tiles sai shining yake. Ɗaukar Amatul Rahman ta yi ta wanke ta, sannan ta saka mata kayan baccin ta masu kyau. Feshe mata jiki da turaruka ta, sannan ta ɗauko mata baby roba ta goya mata a baya. Amatul Rahman sai daɗi take ji ta fice daga cikin room ɗin. Siyama da baby roba ta goye a bayanta. Siyama tana ganin ta fita ta sanya lace ɗinta, doguwar riga, turare ta feshe a jikinta da shi, sannan ta ƙara gyara shimfiɗar zanin gadonta. Zaune ta yi tana kallon tsari da adon da ke cikin ɗakinta. Su ta ji iska mai ƙarfi tana tunkaro ɗakinta. Siyama tana jin su shigowar wani abu ta kama dube-dube ko za ta ga abin da yake mata su. A ganin bata ga komai ba ya sa hankalinta ya kwanta, ba ta sake ɗaga idanuwanta tana dube-dube ba. Kwatsam ta ga gadonta ya fara rawa da girgiza da ita kamar zai kife ta. Ɗakin gaba ɗayansa ya dinga rawa yana jujjuyawa da ita kamar siyarin mota. Gaban Siyama ya tsinke, hankalinta ya tashi fiye da farko. Tsoro da tsananin fargaba ne ya bayyana a fuskarta, ta ruɗe da rikicewa. Kwalabe da turarukan da ke saman dressing mirror suka dinga faɗowa ƙasa suna fashewa fas fas fas. Gadon ya cigaba da juyawa da ita, zuciyarta ta sake tsinkewa. Rugugin tsawa da tartsatsin wuta ne suka bayyana ƙarara suna tashi tas tas. Saboda bala'in tsoro nufar wurin Siyama suka yi suna zagayar ta. Ƙara rikicewa Siyama ta yi, ta fara kukan tsoro da fargabar abin da yake tunkaro tiles ɗin. Room ɗinta ya fara burmawa yana bayyanar da rami. Cikin ramin ne macizai da kunamai suka dinga fitowa ruɗuɗu ruɗuɗu daga cikin ƙasa. Macizai da kunaman ba su da kyawun kallo ko kaɗan saboda yanayin halittarsu daban yake da waɗanda muka saba gani. Manya-manya ne masu fuskar kada, jikinsu da tana kama da halittar jakuna. Fitar da hayaƙi suke wanda yake iya kashe mutum a lokaci guda. Bakunansu tafasasshen ruwan zafi masu shege raɗaɗi suke fitarwa. Idanuwansa kore-kore a cikinsu suke fitar da bakar wuta da ke iya ƙona mutum zama guda. Hu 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 kawai yake fita daga bakin su. Siyama tana ganin su ta ƙara ɗimaucewa, a lokaci guda gumi ya dinga zuba a jikinsu. Kamar an jefa ta cikin teku mai ambaliyar ruwa, ji take kamar ta saki fitsari domin tsoro da fargaba. Macizai da kunamai suka dinga zagaye filin ɗakin suna kuka, direct wurin Siyama suka tunkara. Ai tana ganin sun fuskanci wurinta ta cire ɗan kwalinta tare da yamutsar da gashin kanta. Kuka take wiwi kamar numfashinta zai shiɗe. Abin mamaki da al'ajabi, suna ganin tana kuka macizai suka fashe da dariyar mugunta, yayin da kunamai suka dinga taya ta kuka, har birgima suke yi a ƙasa kamar ba za su daina yi ba. Siyama ta fara ja da baya tana girgiza kanta alamar roƙo cikin yanayin tashin hankali da rikicewa ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah, kada ku cutar da ni saboda ban yi muku komai ba." Ha ha ha, ta ji an bushe da dariya, mahaukaciyar dariya sosai daga sama kamar aradu, wanda a dalilin haka sai da bakar guguwa ta hudo daga saman windo. Kayan Siyama guguwar ta dinga jawowa tana wulli da su, sai da guguwar ta hargitse ɗakin gaba ɗaya ya yamutse kamar ɗakin mahaukaciya. Ko ina ka duba duk ya hargitse. Tufafi ga su nan birjik a ko ina buje buje. Hankalinta duk ya fice daga jikinta sosai domin macizai da kunaman suna ƙarasowa wanda suka rufe ta da cizo da yakushe ta ko ina. Gigitacciyar ƙara da kuwa Siyama ta saki, wanda a sanadiyar haka sai da ya haifar da girgizar ɗakinta. Zafi da raɗaɗin ciwo duka ya gauraye sassan jikinta.
Duk inda suka ciza sai jini ya fito a wurin ya kumbura. Haka suka ci gaba da azabtar da ita tare da galabaitar da Siyama, sai kuwa take, hawaye suna kwaranya a cikin idanuwanta, fuskarta ta ji jajir akan tashin hankali. Sai da suka ji mata ciwo sosai sannan suka girgiza suka ɓace ɓat. Kafin kiftawa da bismillah Siyama ta yi kwance tana fitar da numfashin wahala, hawaye sai gangarowa suke daga cikin idanuwanta tana juye-juye. Da ƙyar ta dafa bango tana cize baki tana yamutsa fuska cikin raɗaɗin ciwo da macizai suka ji mata. Tana nishi ta faɗa bathroom, da ƙyar ta aza ruwan zafi ta gasa jikinta sosai tana kukan ciwo da ta jima sosai tana gasa jikinta har raɗaɗi da zafin ciwon ya rage mata. Tana fitowa cikin toilet ɗin ta shafe jikinta da mayuka, rigar ta doguwar riga mara nauyi ta sanya, bata saya yin kwalliya ba saboda bata jin daɗin jikinta. Kwantawa ta yi saman gado tana zubar da hawayen kunci da tarin damuwa. Ya Siraju tana shigowa ɗakin ya wuce direct ya yi wanka, jallabiyar sai ya janyo ya sanya, slippers ɗinsa ya sa, sannan ya jawo ƙofar ɗakin ya nufi falon. Yana isa ya ga Amatu Rahman kwance goye da bebin robarta a bayanta tana barci, ta barbaje kafafuwanta. Sa hannu ya gyara mata kwanciya, ya koma ya aza ya zauna ya kunna TV show yana kallo. Ya jima sosai yana kallo yana jiran giftawa Siyama amma bai ganta ba. Shiru shiru yana sa abubuwa a cikin ransa. Zumbur ya miƙe tsaye kamar an tunkare sa ya nufi ƙofar room ɗin Siyama. Iza ƙofar room ɗin yayi ya sanya kansa ciki. Idanuwansa ya sauka ga Siyama da ke kwance cikin blanket. Tsaye yayi kyam yana ƙare mata kallo. Can ya isa wurinta ya sa hannu ya yaye mata blanket, ya ga ta jiƙe shargab da zufa. Yana yaye bargon Siyama ta farfaɗo daga barcin da take, idanuwanta jajaye waɗanda suka kumbura akan kuka suka faɗa cikin nasa. Tashi ta yi zaune turus, wata irin siririyar iska ta bullo daga cikin ƙasa ta shige sururin jikin Siyama. Tana shigewa jikin Siyama ya rikide, gashi zaƙo-zaƙo suka fito daga jikinta, idanuwanta suka ƙara girma, haƙoranta suka yi tsawo-tsawo, faratunta suka ƙara tsawo, gashin halittar Siyama ya rikide zuwa mummunar halitta mai ban tsoro. Ya Siraj ya matsa daga gurinta ya ce, "Subhanallahi, me zan gani Siyama? Kin zama dodanniya." Kuka ta fashe da shi a lokaci guda, hawayen jini sai zuba yake daga cikin idanuwanta, bakinta sai fitar da wuta yake bal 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 kamar zai ƙona Siraj. Tun karo wurin ya Siraj ta yi tana fitar da harshe kamar mai ya gadan gadan ta dinga tun karo shi. Ja da baya ya Siraj ya dinga kallon idanuwanta kamar yayi amai a kan ƙazanta. Gashi yana sharar tiles ɗin da ke malale a cikin ɗakin, ta kutsa isa zuwa wurinsa kenan ya zura da gudu. Siddabaru ta yi, igiyar tsafi ta bayyana a hannunsa. Amfani ta yi da igiyar tsafin ta ɗaure masa ƙafafuwa wuri ɗaya, da hannu guda ta dinga majujuwa da shi. Ya Siraj yana lilo, wani irin tsantsar raɗaɗi da zafin ciwo ne ya ziyarci ƙafafunsa. Kowa ya dinga yana cewa, "Na tuba, na tuna, don Allah ki yi min rai, kar ki kashe ni cikin iyali na Siyama." Rikitacciyar tsawa ta daka masa wanda a sanadiyar haka sai da ya saki fitsari tsululu a cikin wando akan firgicewa. Idanuwansa suka yi jajir akan shan bakar wahala. Ganin ya saki fitsari a wando ya sa Siyama ta fashe da dariyar mugunta har da faɗuwa ƙasa tana birgima, hannunta riƙe da igiyar da kafafuwansa suke a ɗaure. Daga baya ta tsagaita ta ci gaba da bashi wahala sosai cikin wata irin murya mara daɗi ta ce, "Yi min shiru baƙin munafiki, idan baka bi ni a sannu ba sai na kashe ka har abada." Ƙara tsorata ya Siraj yana hawaye, can ya ji tunani ya faɗo masa a addu'a ya dinga karanta a cikin zuciyarsa. Idan ya gama wannan addu'ar ya sake karanta wata addu'ar. Yana nisa da fara addu'o'in Siyama ta fasa gigitacciyar ƙara da kuwa, jikinta ya dinga rawa da kaɗuwa. A lokaci guda ta jiƙe shangab da gumi, karatu ya dinga ratsa jini da sassan jikinta. Sai na ga tana zari ta ci wuya, ta galabaita iya galabaituwa, ta dinga fasa kuwa tana tsiyayar zuffa akan tsananin azaba. Da sauri ta saki iya zafi a hannunta. Igiyar tsafi a hannunta tana saki ta ɓace ɓat kamar bata taɓa wanzuwa ba. Sai na ga Siyama ta faɗi ƙasa tana birgima da shure-shure. Siraj yana ganin ya kuɓuta daga hannunta ya rance a nakare ya bar ɗakin da gudun masifa. Ta jima kwance tana birgima kamar mahaukaciya, can dai komai ya tsaya cak. Hana nauyar bacci ya sace ta ba tare da ta sani ba. Ɗakin ta ya game da wani irin fitinannen zafi mai cike da warin mushen jaki. Ya Siraj jin komai ya daina motsi ya sanya ya leƙo ta tagar ɗakin, aikuwa fitinannen warin ya bugar masa hanci sai da numfashinsa ya kusan ɗaukewa akan wari. Janyewa ya yi daga wurin tagar domin kada warin ya zamo ajalinsa. Komawa ya yi cikin room ɗinsa ya kulle, ya so ya ɗauki Amatu Rahman amma gudun haɗuwa da Siyama ya sa ya bar mata ɗiyarta a falo tana barci. Siyama ta jima tana barci, daga baya ta farko daga duk abubuwan da suka faru ta mance da su. Kallon room ɗin take tana mamakin yadda duk ya yamutse ya hargitse. Tashi ta yi sannu a hankali ta fara gyara room ɗin tare da mopping ɗin turare ta ƙara kunna, sannan ta canza zanin gado. Fashe ɗakin da turare ta yi da room freshener ta faɗa bathroom domin ta yi wanka. Ta jima sosai tana yin wanka sannan ta fito ɗaure da tawul a jikinta. Dressing mirror ta nufa ta zauna saman kujera da ke fuskantar mirror. Kallon jikinta take tana mamakin me ya ji mata ciwo, waye ya hargitsa mata ɗaki haka. Ganin bata da mai bata amsoshi da ke cikin zuciyarta dole ya sa ta kauda komai a cikin ranta.